Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na tiryan tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar kullum wanda muke kiran masu ruwa da tsaki, masu riƙe da madahun iko ko wasu waɗanda Allah ya ara wata dama domin tattauna maudu'ai waɗanda suka jibanci sha'anin harkar siyasa ta hiyar da gwamnati ko kuma al'amuran yau da kullum. Kuma muna ba da dama ga baƙin da muka gayyato domin yin shimfiɗa ko kuma fashin baƙi. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu kuma faɗakar da su akan haƙiƙanin maudu'in da ake tattaunawa. Yau muna karɓar baƙuncin tsohon kwamishina a jihar Zamfara kuma tsohon shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jiha, ɗaya daga cikin sahabban gidan siyasa Abdulaziz Yari Abubakar, tsohon gwamnan jihar Zamfara, kuma wanda ya taɓa takarar kujerar sanata ta Zamfara Central, Injiniya Abdullahi Abdulkarim Katukan Tsafe, karo na farko da ya bayyana a wannan shirin domin tattauna al'amuran da suka jibanci rikita-rikitar siyasar jihar Zamfara da kuma makomar jam'iyyarsu ta APC, musamman a wannan gaba da aka yi haɗaka da gwamna mai ci yanzu da kuma tafiyar su ƙarƙashin jagorancin Abdulaziz Yari Abubakar, tsohon gwamnan jihar Zamfara. Allah taimake ka, mu ne maka barka da shigowa karo na farko a wannan shirin.
Assalamu alaikum, Doctor.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akan na wannan tattaunawa, kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin. Allah taimake ka. Tun gama rikita-rikitar siyasa a 2019, ire-iren ku kun yi lamo a siyasar jihar Zamfara. Iyaka dai hidima ce, sai dai su jagororinku su ake ji a kitsa a walwale ana ta yi. Za mu so mu ji sharhin da za ka yi mana akan fahimtarka na alƙiblar siyasar jihar Zamfara tun kammala rikicin zaɓen 2019.
A'udhu billahi samiul alim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi. Kuma ina godiya da wannan dama da aka bani wannan rana ta yau wanda zan shigo cikin wanga program naku na tiryan tiryan.
Na'am.
To alhamdulillahi, kamar abin da kuka sani, babu abin da bai faru ba tun daga 2019 dai. Abin da ya faru jihar Zamfara babu inda ya taɓa faruwa a cikin tarihin siyasa ta Najeriya da kuma duniya baki ɗaya.
Gaskiya.
Mutane ne mu masu tsaya mu yi karatu, mu yi bincike akan abubuwa wanda ya shafi harka ta siyasa. Dan ba kwana ake ba. Ita siyasa abu ne wanda yake mai tafiya ba mai bacci ba. Abin da ake ce ma dynamic ba static ba. To alhamdulillahi, duk abin da za mu ce a rayuwa babu abin da bai faru ba. Tun daga idan ka dibi tarihin inda aka fito, tun daga wajen zaɓen 2019 ne inda aka zo muka samu NG8, muka zauna kuma duk dai abin da ya faru dai.
Ya faru.
To a taƙaice ga baki ɗaya, ita rayuwar ga baki ɗaya babu abin da muka ɗauka wanda ya fi jihar Zamfara.
To amma wani darasi za a ce kun koya da ku da kuka yi jaya da waɗanda suka yi jaya da ku?
Eh to ai darasin shine yanzu nake so in cimma. Shine babban darasin da ya zo duk inda ya kai mu shine maganar sulhu. Kuma duk abin da kowa yake ji, duk abin da dukkan shugabanninmu suke ji, da duk abin da ya jawo dai an zo an diba babu wanda ya fi jihar Zamfara. Ita jihar Zamfara nan ita ce gaba, ita ce dai priority tamu. Saboda mun zo jihar Zamfara tana da bibiye, shin da me za mu ji? Shin rayuwar da muke ake ta kashewa, banditry da muke ta fama da shi, insecurity da muke ta fama, shi za mu ji da shi ko al'ummar mu za mu zo mu ji da shi? To alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala shi sulhu alheri ne. Duk abun gabaki ɗaya yau kaga inda sulhu ta kai mu. To kuma alhamdulillah ina faɗa ma mutane a koda yaushe mu mun hito cikin ɗariƙa wadda take muna da respect. Ni ɗariƙa Abdulaziz Yari Abubakar nake ta siyasa, a siyasance. To sa'an nan kuma irina irina muna da yawa. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mai gida shi Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Ya ba shi mutane waɗanda suna ganin mutuncin shi kuma suna mutunta shi bisa ga duk hukuncin da ya yanke. An bi, dole ne kuma wajibi ne mu bi. Nakan faɗa mutane, gada mutane su ce, gada su ji na ce wai dole. Abinda nake nihi nan gurin shine Allah Subhanahu Wata'ala ya hore mu mutu Abdulaziz mutanen shi. Duk inda ya ce a bi shi nan za a bi. Ina so in tabbatar maka da maganar sulhun nan mun rungume ta tsakaninmu da Allah. Ba don komi ba, saboda ita jihar Zamfara ita ce gabanmu.
No. To a injiniya, zan so ka dubi alƙiblar ta APC a jihar Zamfara. A kusan in ce gida uku ne suka zo suka yi haɗaka. Akwai shi jagora wanda shi adda riƙe da cibiyar ta head. Akwai ɓangaren shi Distinguished Marafa, duk da ya yarda da shugabancin Abdulaziz kamin sulhu. Yanzu kuma kun zo kun yi haɗaka da gwamnatin Bello Matawalle. Amma har yanzu mutane suna ganin cewa fa APC ta kasa samun stability a jihar Zamfara. Recently ko bayan an yi sulhu, yunkurin da Abdulaziz ya yi na tuntuɓan magoya baya a matakin jiha na lallaɓa su kamar abun ya zo da turjiya. Wace makoma kake kallon ma APC?
Wato abin da nake so mutane su fahimta, fahimta ce. Duk abun nan idan aka zauna aka fito da tsari, kuma kamar abun da abu ne mutane dole dole ne a samu irin wagga gabar da ake ciki ta turjiya da sauransu. Amma na tabbatar da bi'iznillahi ta'ala mai daraja Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, mai daraja tsohon gwamna, in Allah da za a ci nasara abin da ake nema. Dama ga ka taɓa tunanin wai a'a yanzu mutane 100% za su anshi maganar sulhu. Akwai mutane sun kasu kashi uku. Akwai waɗanda tabbacin bugun farko sun aminta da sulhu tsakanin su.
Ire-iren ku kenan.
Eh, irin mu, ni ina cikin wannan Sahabbai, eh, mun yadda tsakaninmu da Allah.
Sahabban farko.
Kuma wallahi ba zan taɓa cewa komi ba. Kuma ina tabbatar maka da duk abin da mai daraja gwamna Dr. Abdulaziz Yari Abubakar ya shiga, wallahi zan shige shi.
Shikenan.
Wannan ya zama wajibi.
To akwai ire-iren Na'am.
Akwai ire-iren Akwai ire-iren waɗanda kuma sun yadda, sun ce sun ji sun aminta, amma ba su yadda da sulhun nan ba tsakaninsu da Allah. Mu ba za mu yadda su ba, za mu yadda su ba. Still za mu su.
Za a ci gaba da lallaɓar su.
Saboda akwai da dama irin ayyuka waɗanda mai gida mu yanzu kamar yadda ka sani akwai ni na san iri na daban-daban waɗanda ma mai gida bai samu ba, amma ba ƙaramin aiki muke ba na abin da ya shafi magana da ta sulhu, wanda muna amfani da ƙarfinmu, muna amfani da abin da Allah ya bamu, muna amfani da basirarmu, mu ga cewa cikin ruwan sanyi sun bi abin da mai gidanmu ya bi. So mu wannan shine duk wani wanda yake shugaba to ya kasance yana da irin waɗanda mutanen, bi iznillahi ta'ala ana rage mashi aiki ne. Ba wai mu ce a'a dole Komi sai mai gidan mu yayi ba.
Komi sai yayi ba.
Shi kanshi mai daraja Dr. Abdulaziz Yari Abubakar ya san da haka. Wallahi wasu abubuwan ba sai mun gaya mashi ba, kuma wasu abubuwan ba mu ma gaya mashi, saboda ba wai muna neman a ce a'a ai mun yi kaza ba ne ba don mu zama abun burgewa. Duk inda muka ga akwai mutane da dama waɗanda ke muka mun same su in mu muna, saboda ai akwai irin waɗannan waɗanda nake faɗa ma cewa ba su yarda da sulhun ba, ba su iya hitowa su ma mai daraja gwamna Dr. tsohon gwamna magana, shi Dr. Abdulaziz Yari Abubakar su faɗa Ka fahimta?
Irin su ne ake cewa akwai yiwuwar za su yi fafa
Amma mu kuma za su iya su faɗa mana.
At your level.
Eh, su za su iya su faɗa mana. Kuma ba lallai ba ne ba mu ɗauki wannan magana mu je mu gaya mu shugaba.
Sai dai ku kashe ta nan.
Amma za mu iya kai yin mu kuma bi iznillahi ta'ala wallahi ni ban san iya waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ba ya ban dama kuma sun aminta sun ce to sun ji. Bisa ga ni cewa ka zo ka ce mana a'a kai baka yarda da abin da aka yi ba. To sai in ce me a hujjarka? Ka ce mana kai ga hujjarka can inda aka hito. Shi wannan wanda aka yi sulhu da shi bai bar wurin susa ba. To yanzu idan shi shugaban ya ce ka bi, mi ka hana ka in dai ka yarda da cewa Abdulaziz shugaban ka ne. To dan me za ka ce kai baka yarda ba? Kuma ka ce bai bar wurin susa ba, babu abin da bai ce ba. Cikin social media ma za ka je akwai inda za ka ga abubuwa za a yi ta kawo abubuwa waɗanda ke ƙarin gishiri ga ciwo. Musamman jiya, shekaran jiya aka turo man cikin mutanenmu, wani ya turo man clip, ɗaya daga cikin mutanenmu abokanan tafiyar tamu. Wani ya turo man clip inda inda Matawalle yake cewa wai zai je kamo gwamna.
Ya ce zai je ya kamo gwamna da kanshi. Kwarai, na ga yana ta yawo.
Na ce okay, to na ji ai dama what do you expect, dama ina ai siyasa babu abu Yarhe ne na siyasa.
Yarhe ne na siyasa.
To amma duk wannan an riga an wuce wannan gaba.
Kamar ma dubi gaban ma Sanata Marafa da shi yaƙin da aka yi.
Exactly.
Kuma aka dawo
Ai an riga an wuce wannan wurin. So yanzu gabar da muke ita ce gabar da a tsaya a ciyar da jihar Zamfara gaba. Me ciyar da jihar Zamfara gaba? Muna cikin wani ƙalubale na insecurity.
Wallahi.
Shin da me za mu je?
Kuma abin da nake so, ya kamata a ce muna amfani da conscience namu, mu zo mu zauna mu tabbatar da a samu continuity na duk abubuwan da ake yi wanda ya shafi harka ta policy na riƙe abu. Su kuma muna buƙatar shi Dr. Shi mai girma gwamna Dr. Bello Matawalle, shi ma ya zo ya taimaka mu ga sulhu. Me taimaka mu sulhu? A zo a yi abubuwan da suka kamata a rage ma mutane tension.
domin a rage ma talaka
A zo a yi abubuwa waɗanda za su tabbas a gani a ƙasa. Idan kuka diba sabon Electoral Act ɗin, muna da aiki da dama. A dan ni na tabbatar da muna da mu za mu kai gabar da za mu kai stage inda dole mu koma gida mu tsaya mu yi ayyukan ka, because Electoral Act ɗin yanzu ya bambanta da inda aka fito. Yanzu ana zaɓe ne ana ganin shi tambayar.
Data na sauka.
Data na sauka. So the issue is dole ne yanzu kuma inda ka gani idanun kan me ake cewa kan mutane, idanun mutane ya waye. Zaka je ka isko daji inda baka taɓa tsammani ba, zaka je ka isko duk abin da ake mutane a karanta suna bi. So ya zama mana wajibi mu zo mu yi duk abin da ya kamata mu yi mu riƙe mutane. Ita ce magana ta zahirin, ita ce magana ta gaskiya. Kuma na tabbatar da ƙudurin mai daraja tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, inda muka fito, bi iznillahi ta'ala za a samu abubuwan da sauƙi, but amma akwai aiki gaban mu.
To yana ji category na uku su ne waɗanda suka kasa haƙuri, ire-iren misali su Mai Buhu Gumi suka fice. Ina ji su ne category na uku, don ka ce kana da category mutane waɗanda dai sun kasa zama convince.
Exactly. Shi din ne.
So ire-iren waɗannan
suna da hujjoji daban-daban, but amma ya kamata ce sun haƙura don ana diba inda aka fito. Menene inda aka hito? Duk ita rayuwa, duk inda rayuwa take, Abdulaziz Yari Abubakar babu abin da bai yi ba. So wani abun kamar abun da mutane ne ke wani ana barin wani halal, ana barin wani halal dan kunya. Amin.
Ana barin halal don kunya.
Ana barin halal dan kunya. To ya kamata a ce wasu bisa ga ire-iren mutanen da ka faɗi, ya kamata wasu abubuwan ya kamata su yi haƙuri. A bi Abdulaziz, In dai a matsayin cewa shi mun yarda cewa shugabanmu ne.
don shi ma ya kwatanta musu lokaci.
Amma ni na san akwai shirye-shiryen da muke yi ƙasa wanda ya shafi reaching out to mutane a ga yadda za a yi. Ita siyasa ya abun nan ce, ban haƙuri ce da bi.
Man Baksa na kamfanin Ibcon shi ke ƙara lafiyar inji. Mai juye ka nemi man Baksa.
‘Yan kamu ka buga Baksa.
Da kamfanin Ibcon.
Mai mota ka taho ga Baksa.
Kamfanin Ibcon.
Mai nafar ka taho ga Baksa.
Kamfanin Ibcon.
Mai janareta ka zo ga Baksa.
Kamfanin Ibcon.
Baksa injin oil. Mai sa ƙwarin injin. Yana sa lafiyar injin. Yana sa inji aiki. Sufa injin oil. Yana sa ƙarfin injin. Baksa Super Oil na Ibcon shi.
Albishirinku nesa ta zo kusa, shahararren kamfanin man nan na juye Ibcon Global Resources na kira ga masu ababen hawa, musamman masu babura da motoci ko injinona na janareta, da su ci gaba da amfani da man injin oil na Boza domin tabbatar da lafiyar ababen hawansu.
Ka san an ce abu mai kyau shi ka sai, shi ka sai, shi ka sai. Mutane da yawa ko ina ana zuwa ana sayan kayan. Kaga kusan alhamdulillah yanzu kusan duk inda za ka je arewacin Najeriya sai za ka yi kayan.
Jihohi 19.
Wasu suna mamaki in dai ba waɗa mutum Gusau ko kuma mutum ya diba ya ga Gusau, yana mamaki a ce nan Gusau ake shi. Don lokacin ban cewa lokacin da muna process ɗin na abu, su kansu SON suka auna suka ga quality man. Don duk abin da za a yi nan su bayan kayi test, ka san abin da ka yi, su ma kansu SON za su ɗauka su je can laboratory nasu su auna su gani shi abin da kace ya yi lokaci bayan lokaci. To suna mamaki suna ga irin quality man da sauransu. Ka ce kuma Gusau aka yi shi, sannan kuma suka ce kuma nawa, sun kai price ɗin is reasonable, kuma alhamdulillah an sauƙaƙa compared to other products.
Man Boza ingantaccen mai ne wanda masana kuma ƙwararri suka tabbatar da sahihanci da kuma ingancinsa, kuma hukumomi na gwamnati suka aminta da a yi amfani da shi.
Kayan mu suna daga cikin kaya ma injin oil mai sauƙi kuma mai kyau a kasuwa. Wannan no doubt about it.
Al'umma masu ababen hawa, kanikawa masu gyaran ababen hawa sun tabbatar da ingancin man Boza.
Kuke ganin response ɗin mutane waɗanda kuke samun man Boza?
Mutane gaskiya ya sun yi son Boza ga baki ɗaya. Fi sabilillah, mu muna son Boza ƙwarai da gaske.
Idan mutum na amfani da wani man mashin waya man Boza ya zo ya sa wani mai, zai haifar da wata matsala?
Wata matsala da zai haifar, za ga mashin ya fara hayaki.
Ya kake ganin ingancin man Boza?
Eh, to man Boza yana da inganci sosai. Yana da bambance-bambancen wasu mayuka, musamman ɓangaren da aka samu inda aka samu bambance-bambance, musamman wurin tsahin babura waɗanda sun yi laushi sun gaji. Ka gane ko? Akwai yawan zafin mashin, akwai yawan hayaki, waɗanda gaskiya kamfanin Boza gwargwado muna amfani da shi kuma muna yawan ɗauke muna baraka.
Man Baksa na kamfanin Ibcon shi ke ƙara lafiyar inji. Mai juye ka nemi man Baksa.
‘Yan kamu ka buga Baksa.
Na kamfanin Ibcon.
Mai mota ka taho ga Baksa.
Kamfanin Ibcon.
Mai nafar ka taho ga Baksa.
Kamfanin Ibcon.
Mai janareto ka zo ga Baksa.
Kamfanin Ibcon.
Baksa injin oil. Mai sa ƙwarin injin. Yana sa lafiyar injin. Yana sa inji aiki. Sufa injin oil. Yana sa ƙarfin injin. Baksa Super Oil na Ibcon shi.
To honorable, babban magana fa shine ana ganin har yanzu fa a tafiyan nan taku wadda yanzu aka haɗe akwai disconnection da mutane. Disconnection in such a way, misali yanzu zaka ga yanzu idan aka ɗauki, zan ba da misali, gwamnatin da kuka yi running shekara 8, na yi imani ko kai yanzu a local government ɗinka ta Tsafe, yau idan talakan Tsafe ya tare ka cikin shekara 8 ya ce ka nuna mai hubbasar da kan mashi a gwamnatance, za ka iya ƙirga mai su sai ya zama convince. Babbar damuwar da ake da ita ko waɗanda suke cikin gwamnatin sun karɓi sulhu shine me za su dawo su gaya ma mutane bayan labarin da suka faɗa musu tsawon shekara 3. Sun ce ba makaranta, kuma ba abin da ya canza, ba titi, ba abin da ya canza, ba kaza, kuma babun nan ba a sauya ta ba. So yadda ya za su tinkari mutane? Kuma kamar yadda ka faɗa, yanzu zaɓe yanzu ba maganar dogara ga ɗan jami'in tsaro ba ne ko jami'in INEC a maka maguɗi, maganar kai da talaka ne mai kamashi. To yanzu ta ina za ku ɓullo? Lokaci wa ya ƙure.
To alhamdulillah, idan ka diba ka gani, akwai abu guda wanda za ka yi la'akari da shi. A inda muka fito shekara 8, Allah cikin ikonsa, misali kamar hukumar Tsafe inda na fito, wadda take hata, za ka ga dai ga tituna nan mun yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Abdulaziz dama ya yi wannan al'amari. Za ka ga ga godabbai nan, ga ayyuka nan, asibiti ne, makarantun ne da sauransu, da Allah subhanahu wa ta'ala, ga kuma harkar ruwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mai daraja tsohon gwamna dama ya yi. To har yanzu ana cikin magana issue din cewa ana son a yi building din jiha ne a ci gaba. To tunda har wan gaban Allah wanda Allah ya ba a lokaci ya shigo, na tabbatar da shi ba wai bacci yake ba.
To za a yi riding on achievement nashi ne a ba mutane haƙuri?
A'a, ba wai za a yi riding akan achievement nashi ba, har gobe yana kira, shi kanshi bai kwanta ba. Yana bacci, yana magana da shi gwamna Dr. Bello Matawalle cewa a zo a zauna a fito da abubuwa da dama.
Ai time ya ƙure, injiniya.
Time bai ƙure ba, muna da lokaci.
September za ku hara campaign
30. Bi iznillahi ta'ala akwai dama maki da dama waɗanda za a yi. Mutane dai babban abin da za a yi shine a ba mutane haƙuri. Ita ce magana ta gaskiya.
To amma ya kuke kallon PDP? To kuna kallon ta matsayin barazana, la'akari da cewa fa waɗanda ko yanzu ke gina PDP nan daga cikin ku sun ka fita. So duk kullar da kuke da ita ta siyasa sun koye ta wurin ku fa. Ya kuke ganin za a tinkara wannan?
Waton shi al'amari akwai abubuwa da dama waɗanda ba bayani ake yin su ake yi ba. Dukkan mu 'yan Zamfara ne, kuma kamar yadda nake faɗa maku, ita siyasar gada gabaki ɗaya ina yin ta ne don mai daraja gwamna Dr. Abdulaziz Yari Abubakar. Yanzu kamar yadda nake ƙara jaddada maka, wanda zan samu lokaci in je gida, ina da waɗanda ke siyasa yadda ka ji ina siyasa don Abdulaziz Yari akwai kuma waɗanda ke yi dan ni, dan ban aje su ba, ban yadda su ba, kuma ina tare da su har gobe.
Abubakar,
Wanda ya shafi ƙananan hukumomi guda huɗu, yanzu na aje lokaci na ce zan shiga gida. Zan je duk abin da nake zan aje shi in je in shiga, saboda magoya bana wasu ma abin da suke ce mani shine sun yi shiru dan sun ga kamar ban ashe sulhu Na ce to ku kun taba ganin a ce mai daraja tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar yana nan, ni in yi nan?
Sulhun ba.
Ai ba zai yiwu ba. Shine magana ta zahiran ta gaskiya. 100% na yarda da sulhu, kuma ina ciki, kuma ina kira ga duk wani wanda ke tare da mai daraja tsohon gwamna, ina kira don Allah don Annabi, ina ƙara ba da haƙuri. Duk abin da muke ji mu haƙura da haka. Don Allah don Annabi mu bi wannan tafarki. Waɗanda na san akwai waɗanda na tabbatar da cewa eh sun aminta, su kuma waɗannan na tabbatar da saboda ai taron ake da su, kuma mai gida ma yana ganin cewa eh lallai lallai mutanen sun yarda, amma ni na tabbatar da maganganun da muke da su Akwai turjiya.
akwai turjiya.
So ina ƙara kira su, sun san kansu kuma sun san ko su wane ne, so su ƙara haƙuri bisa ga abin da muka yi. Dole ne ya zama mana wajibi. Ba wai nakan ce mutane dole ba ne ba, dan ba zan so in sa wannan magana Yawwa, eh.
ba dole ta dole kake ne. Dole ta tare.
Ta tare.
Na'am.
Kamar yadda nake cewa ana barin halal dan kunya. To ina kira ga mutane da cewa da Allah mu yi haƙuri, mu riƙa duk inda muka ga inda mai daraja tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari Abubakar ya bi, don Allah mu ci gaba da wannan al'amari har Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cimma gacin abin da muke.
To yanzu injiniya, zan so mu dawo ga ita Zamfara kanta a ji siyasa. Na tabbata kai kana cikin mutanen da idan suka dawo Zamfara suka dubi level na development na Zamfara compared to jihohin da an ka kirkiro ta da su, kana da wata damuwa in terms of speed na development inda aka anticipate. Kuma in ka duba, mun taɓa wani review da Professor Kabiru Suleiman ya ce lokacin da ya memo na ƙirƙiro jihar Zamfara, kamin a ba da approval ɗinta a Federal Executive Council, sai da aka yi rating ɗinta number 14 among the committee na 36 state in terms of potentials. Tana iya riƙe arewacin Najeriya shekara 100 bata shaida ba. Amma ka dibi tsarin jiha yanzu, mun dawo mun dogara kacokam ga kuɗaɗen da ke shigowa daga Abuja. Sannan kowa ya zo ya tare a gwamnati. Yanzu idan ka dibi kuɗin da ake biya tsakanin albashi na ma'aikata da masu mukamin siyasa, muna magana rufe kusan biliyan 3 albashi a wata. Ba su shigo ma jihar Zamfara ga bashi. Ya kake gani za mu canza fasalin ta yadda jiha domin dai mu samu kada ya zama misali ake ba mu, ba mu ke ba da misali ba?
Wato lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mai daraja gwamna ya bani 2011, ya bani commissioner, mun tafi retreat Kano. A lokacin ne na san da muka zo su Dr. Hakim Baba Ahmad. Lokacin ina commissioner mun tafi retreat a Kano. Analysis inda aka ban lokacin na san irin ɗumbin arzikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma jihar Zamfara. So kafin mu zauna a gwamnatance, ni abin da na ɗauka ga baki ɗaya jihar Zamfara ba mu da matsala. To ashe dokoki na ƙasa shi ya sa ga mu da arziki. Arziki mai ɗumbin yawa, saboda irin abubuwan da muke da shi kamar su gwal, su wane ne, duk irin kayan ma'adanai na ƙasa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba jihar Zamfara, duk shi ke ƙara kawo mana halin da muke ciki. Saboda bai ma kamata a ce ma mu tsaya da a ce babu doka, irin abin da ake cewa exclusive na gwamnatin tarayya, da ba dan shi ba, da ina tabbatar maka jihar, duk jihar da ke jihohin da ke arewa ko kuma Najeriya, bayan tsammanin akwai, tunda in ana maka magana issue ɗin zinari da wasu abubuwan da ke ƙasa, ina gani ma waɗannan sun ma himai.
preserve na gwamnatin Sun fi mai.
Sun himai. To bai kamata a ce, ya kamata ma a ce ita gwamnatin tarayya ma tana zuwa jihar Zamfara ta nema. To amma restriction na exclusivity na abin da ya shafi gwamnatin tarayya, to shine sa kaga ba mu iya taɓa komai.
To amma how do we move out of wanga yanayi?
To ai
Saboda in ka lura da jiha a karye take yanzu.
Yanayi ne wanda da a ce za a samu irin, muna da irin jihohin ga sai a zauna a yi doka wadda za a kama abin da ake ce ma resource control na ƙasashe waɗanda ke jihohi waɗanda ke bada mai. Ai in ka kula, in an zo raba kuɗi, kasafin kuɗi, kuɗin su ya fi yawa.
Ƙwarai ku.
To da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa za a tsaya a yi kwaskwarima na dokoki na wanda ya shafi wannan, a ce an ba jiha dama ta yi. Ina tabbatar maka tura ai mun ta lokacin mai daraja gwamna ai mun yi tafiye-tafiye akan waɗanda za su zo su yi investing.
Amma dai dokar
To amma dokar na cewa a'a, kawai dai kayan nan suna jihar Zamfara ne, amma ba ku da izinin ku ebe su.
To amma yanzu in ba mu samu solid minerals ba, me zai sa mu dawo mu rungumi noma? Ka dai san tarihin jihar Zamfara, in kai maganar noma a arewa, ina ganin muna cikin 'yan gaba-gaba. Amma yanzu
To amma ka manta da dukkan mu yanzu, ka manta da banditry din shi kan shi wani babban hitina ne, impediment ne wanda ya kare ma magana issue ɗin gona, mutanen ba za su iya zuwa cikin daji ba. Ka manta da haka?
Ban manta ba.
Eh, Yanzu ya za a yi a ce mutum nan da yanzu ha misali ka ce za ka tashi ka je daga Tsafe ko kuma daga garin Gusau za ka je Magami, ka ce za ka je kai noma.
Akwai ƙauyuka yanzu cikin Tsafe ma 2 kilometers from the main town baka iya zuwa.
Yanzu cikin Mada ka ebo mani Eh, ka je ka dibi ƙauyukan mu waɗanda suka shahi nan ƙauyukan mu, dibi abubuwan da ke faruwa.
Dajin Ɗan Sadau is dead.
To ka dibi irin lokacin da aka samu ake noma dajin Ɗan Sadau, sai ka je ka ga mutum guda, musamman abokina Mutakari ne ya taɓa faɗa min cewa ya taɓa buhu buhu na masara na dawa ya haidu buhu 10,000.
Late Endoto Habibu ya ce mai akwai shekarar da ya yi buhu 30,000 na dawa.
To can you imagine? Yanzu kuma ka gan su challenge ne wanda ba za mu iya yi ba. Ina muka yi?
To amma what do we do?
To Al'amarin yanzu Shi yanzu mai daraja gwamna Dr.
Me ya kamata mu? Jihar dai dole mu motsa.
Bello Matawalle, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi. Dr. Abdulaziz Yari Abubakar ya so an shi sulhu. Shine taimako na
Don a samu stability.
Eh, taimako na Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi sa'a. Allah ya shiga cikin al'amuran nan, ya yarda da sulhu kuma tsakanin shi da Allah. To kuma kamar yadda kace ne a matsayin ka na ɗan jarida, yau ka ga jiya, ka ga shekaran jiya, ka ga jiya, ka ga yau, kana ce man ma kana gani kamar lokaci ya ƙure. To idan zai iya amfani da dama, because an ce ai two heads are better than one. To ni ina kira ga Dr. Bello Matawalle a zo a zauna a ga me za a iya yi, a samu a saukar da mutane, a kyautata ma mutane, a riƙa ma mutane, a samu a ci gaba a ta tafiya, a sa mutane su ga akwai hope din lalle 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 suna ganin cewa ƙararraga za a tsaya a ayyuka daban-daban. Ni wallahi bisa ga abubuwan da muka yi, bisa ga rahotanni daban-daban waɗanda lokacin da muke gwamnati, mai daraja gwamna ya bamu, mai daraja gwamna tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar ya bamu dama mun zo na mun yi rahoto, mun yi kwamitota daban, mun rubuta reports waɗanda idan za mu yi dusting nasu duk ina da su yanzu cikin gidana, ina da copies. Idan muka hito da su za su taimaka mu tahiya sosai, za su taimaka mu tahiya.
Shi yasa nake time constraint.
Sosai, duk da lokaci ne, ai magana ce ta a koma kan teburi.
Ana maganar korar mataimakin gwamna. Akwai ƙa'idodin da tsarin mulki shin faɗa na cewa a bi wajen korar mataimakin gwamna. Sai dai kotu ta ce ba a bi ƙa'ida ba. Amma
A lokacin da muke magana yanzu, condition ɗin kata har yanzu in kata irin Jibrin Aminu Hostel irin su dai ne dan podium, babu wani abun nan. So wai ya kake tunani with the population na ɗalibai da karuwa a ce har yanzu yanayin a condition na wurin kwanan ɗaliban mu bai canza ba?
Amma mutum aka ce a yi karfa karfa, so mu ba 'yan a fasa kowa ya rasa ba ne, mutane su fahimce mu kuma ƙungiyar haƙƙi ne. Kuma alhamdulillahi al'ummar jihar Zamfara sun fahimci wannan, kuma shi yasa kullum.
Suna wanda kuka tura haba in bai zo ne ya faɗe su ba, ya tabbata makaryaci mai bawa a jihar Zamfara.
Shikenan.
Kana ji?
Shikenan.
In dai bai zo ne ya faɗi sunayen da aka tura ba, Mutum uku, ya tabbata number one makaryaci a jihar Zamfara.
mutum uku ɗin da ya ce.
Akwai mutane da yawa 'yan APC ne za su ce wai ku me yasa haka ta faru gare ku, ba ku yarda da abin da Allah ya yi? So muna tattaunawa sosai, babu suna zuwa ofis na yana zuwa nasu, ba abin da ya canza.
Ondo.
Na'am.
Ya kai ga ya zargi cewa akwai gwamnoni 'yan yahu yahu wanda sun ka zagaye Mai Mala Buni, kuma wasu da suka fassara abun kamar Ahmad Maradun jiya yana magana ai kalimar yahu yahu da yan da ita addade, domin ai akwai zarge-zarge da an ka tabbatar na cewa shi Mai Mala Buni din ta hanyar waɗannan gwamnonin ana ba shi kuɗaɗe domin biyan buƙatar wasu. Kano sun tabbatar da wannan zarge. Amma da yadda members na NEC da NWC
Kwarai, to ai shi Buhari bai zartar da hukunci personally on his own ba, sai da tuntuɓi National Working Committee.
To su jayayyar su shi mai Malama ya tuntuɓa da yayi abin da
Suka zauna. Ina zo ai sai da a'a, ai ba wai illegal ya zo yayi abin ba, legally yayi shi.
Sun ce masu
Duk miyagun makamman da aka shigo batu da gudu shi ka shigo da su da an haye nan wurin da ke binan In ki keta ta wajejen Kwashabawa, Mashema da
Ya diba ka yi diagnosis naka. Wani ma bai baka magani sai ya aza ka ga awo, an auna an gano e ga level din irin malaria da aka gare ka, plus 2, plus 1, a'a ma bata ma kai plus 1 ba. Ko wani akwai irin maganin da za a bayarwa.
Yi ma summarizing abinda na fahimta, ita gwamnatin gaba ɗaya tana ta yadda al'amuran ta ne on trial and error.
Kana jaddada dai wannan.
Wato in shi wato tana yin abu ne sai bata san abin da za ta sa ba, sai ta aikata sannan abin ta gani cewa abin na yi.
Hausance, bisa kan mai tsotsi an dace.
Bisa kan mai tsotsi, bisa kan mai tsotsi.
To yanzu kana ba da shawarar cewa akwai buƙatar a sauke majalisar zartaswa, a biɗo ire-iren ku masu experience, ba wai dole kai ba.
A'a.
No, misali, because inda dai ake yanzu, ko mu so ko kan mu so, tsakani da Allah yanzu mun kai stagnant position.
Ai ni ban ce a soke wata.
A ba wai na ce kai ba ai.
But amma the issue is, mu a ko da yaushe aka neme mu, babu inda ya himan jihar Zamfara. Duk duniyar ga ba ni da wurin da ya jihar Zamfara, because ita ce jihata. Amma ina tabbatar maka da bi iznillahi ta'ala muna da irin mu da yawa waɗanda idan aka neme mu akwai 1001 solutions inda za mu ba da a ci gaba.
Ya danganta da idan gwamnati ta ba da.
That is it.
Na.
Kuma ko yanzu mai daraja gwamna Dr. Abdulaziz Yari Abubakar yanzu daren nan ya ce mana, "Wani, tashi ka wuce Gusau." Na rantse da Allah da Annabi bani ma tunanin bandit, zan kama hanya kuma in buga mota in Gusau. So ina so in tabbatar maka level of preparedness da kuma loyalty din da nake da shi da kuma shirye da irin shirin da muke da shi, mu je mu zauna mu fito da kundi daban-daban waɗanda za mu ɗauka ga kowane sector na gwamnati, mu ga yadda za a yi a ci gaba.
Loyalty. To yanzu kamin mu shiga cikin tsarin nan, matsalar tsaron nan ta jawo kusan yanzu boarding schools na jihar Zamfara sama ga wata 8 a rufe suke.
Na.
Idan ka tafi day schools ɗinmu, wata kusan sati kusan na 9 yanzu ba a iya wanga one round na meal da ake ba da breakfast. Wannan ya affecting enrollment ɗinmu yanzu. Based on ƙididdigar da muke da ita, kusan 40% na ɗalibanmu ma da ke iya accessing day schools su tafi su taso ƙarfe 2 sun daina zuwa saboda rashin iya ciyarwa. Ilimin jihar Zamfara ya tsaya tsaf. Ba mu magana ɓangaren kiwon lafiya. Asibitin ka ta ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, na yi imani idan ka shiga ciki sai ka tausaya ma al'ummar mazaɓarka ta Tsafe. Me ya kamata a yi? Kuma gwamnati koyaushe ba kuɗi.
Gaskiya ne.
Me ya kamata a yi?
Waton kamar abin da nake faɗa maka, ai akwai abubuwa da dama waɗanda za
Yanzu mu ɗauki ilimi a ce muna tsaye tsaf.
Akwai abubuwa da dama waɗanda Allah Subhanahu wata'ala ya ba jihar Zamfara mutane daban-daban waɗanda ba a taɓa tsammani ba. Waɗanda dole idan Allah Subhanahu wata'ala ya ba gwamnati dama da shugabanninmu dama cewa oke, a kira mutane a zo a zauna, akwai damammaki daban-daban waɗanda za a iya zuwa a yi pooling resources, waɗanda za a zo a yi mugun abubuwa. Magana issue ɗin ɗazu muna magana da wani abokina, yana faɗa min cewa in the next 3 months, bisa ga abubuwan da ake tafe, ina tabbatar maka akwai jiha, ya man lissafi jiha 28 ba za su iya biyan albashi ba.
Kuma muna ciki.
Eh?
Zamfara muna
Because minister, of course muna ciki. Minista ta kuɗi an ce ta faɗi ta ce Nigeria is broke. Ɗaya daga cikin wannan abokina yana aiki NNPC ne, yake faɗa mani cewa kadiba ka ga abubuwan da yanzu tun da aka ce tun daga 17, 19 ga watan Julai ɗin nan NNPC ta koma limited liability. So kadiba can inda muka fito dai da mai ne, ko da budget ɗinmu ne yana zama supported ne da mai.
Ƙwarai ko.
To yanzu an ce babu shi, NNPC ta koma limited liability. So za mu zo mu zama non-oil da za mu zo a ce ana generating revenue ga harka wanda ba
Ga mu da IGR na ƙasa ga miliyan 200 a wata.
To so yanzu you can imagine wa'anga irin abubuwan.
Bisa bi albashin biliyan 3.
Exactly. Sa'annan in ka dibi mutane, economy namu din is a government driven economy wanda ya kamata a ce mu diba mu ga duk wani abin da za ka yi dole ne ya shafi harka ta gwamnati.
Ƙwarai ko.
To abin da zai kawo mana mafita shine mu zo mu zauna a kira duk wani wanda yake mai ruwa da tsaki, ɗan Zamfara ya dawo gida, a zo a zauna kan teburi a yi Zamfara mafita.
Gaskiya.
In ba haka ba, we are grounded.
Wallahi we are.
Ga magana issue din insecurity, ga magana yanzu ka ɗauko education, yanzu wajen wata 8 yaran mu sun kasa zuwa makaranta.
Wallahi tallahi.
Eh, banda su akwai abubuwa da dama, kasuwancin ma yanzu kasuwa nawa zaka je ka ce ka yi ciniki ka je kabu? Eh?
Ba a zuwa.
Abubuwa komi ya zama abin da ya zama.
To shi ne sa gwamnatin ta zama overburden. Abubuwan sun dole ne abubuwa sun gwamnati yawa.
To yanzu mu je ga harkar.
So amma dole ne a buɗa a ga yaye za idan dole ne kamar a ce cikin physics akwai third law of motion ce to every action there is equal and opposite reaction.
Na.
To ya zama mana wajibi a zo a zauna a ga menene mafita. Kuma shugabanni ba su da lokacin da ya kamata a ce yanzu bai kamata a ce shugabanni na bacci ba. Ya kamata a ce day and night 24 hours a yi ta tunanin menene mafita gare mu.
An fara tunanin
Mu dibi jihar mu. Ni ba wai kallon ma Najeriya nake ba, ni ita jihar ta mu ce, ita nake dibo.
To
Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana mafita. Kuma Allah ya kawo mana tsari.
Yanzu injiniya, mu dawo a kusan a ce harkar tsaron nan, kusan a ce idea ta ƙare ma gwamnati. An kai ga gwamna ya ce kowa ya nemi makami ya kare kanshi. Kuma mun san haɗarin magana irin wannan, domin idan gwamnati ta ce talaka ya zo ya kare kanshi, to babu authority and there is no power to command authority. That is the danger. Amma kuma idan ka dubi yanayin da gwamnati ya samu kai ne with limitation na wayan ga dokokin, bai da option shi ba, don ba zai so kullum ana kashe mai al'umma ba, kuma hannuwan shi a daure. Now abun nan da ya jawo reaction na cewa gwamnan Zamfara ya yi taking wani step, ko ba shi ya fara ba, amma ba mu san me yasa matsalar Zamfara ta zama unique ba. Is there option ga naka ra'ayi to self defense a matsalar Zamfara yanzu?
Wato in ka kula, abin da ya shafi wannan wanda Dr. Bello Matawalle, mai daraja gwamna Dr. Bello Matawalle ya facing din challenge na cewa mutane cewa ya ce kowa je ya kare kansa. In ka kula, akwai kwatankwacin haka lokacin muna gwamnati.
Lokacin
mai daraja gwamna ya ce shi bai dai a bace mashi shine chief security officer.
Don ba amfani.
Dan babu amfani. Ba ka iya kiran sojoji lokaci guda ka ce ka tura su ka je wuri, sai sun ce sun buga sun neme a ba su dama.
Haka 'yan sanda.
Ba ka buga ma 'yan sanda haka, haka SSS da duk wani wanda ka sani wanda ya zama jami'an tsaro. Ga kuma damuwa ta damu mai daraja gwamna. Bai bacci, crisis, rayuwar ɗan Zamfara ita ce gabansa. Ya zo ya kasance yau a ce an yi kaza, an yi kaza can, an yi kaza can. He has no alternative other than ya ce da Allah don annabi ma shi a ba ce mashi chief security officer na jihar Zamfara. So irin wannan zahin ne yanzu shi kuma Dr. Bello Matawalle, shi kuma instead ya ce a bace mai chief security officer, shi kuma sai ya ce kowa ya ɗauki bindiga ya tafi.
ce kowa To amma yanzu akwai option.
But option ɗin dole mu dawo community policing. Akwai option wallahi.
To amma ai kuma wanga exclusivity din dai har yanzu.
Amma idan muka samu
Zaka ji an ce issue na tsaro issue ne that has to do with preserve na shugaban kasa.
Wato akwai abubuwa da dama waɗanda ba haɗi za ka yi ba. You don't make it public. In kai make nashi public, dole ka samu attack. Dole ne a yi attacking naka. Akwai abubuwa da dama, shirye-shirye. Ai mun san da jihohi daban-daban waɗanda muke ga sunan suna kusantaka da mu. Akwai dama, akwai sun ɗauki matakai daban-daban, kuma Allah cikin ikonsa, kuma sun roƙi Allah, Allah cikin ikonsa kuma ya ba su damammaki, an samu sauƙin abubuwan nan, Dr. Anas. So akwai abubuwa da dama idan ana gwamnati, shi ne sa nake faɗa maka, idan Allah subhanahu wata'ala ya sa an ba mu damar mu zo mu zauna, za mu zo mu zauna.
Abubuwa za su canza.
Za mu zo mu zauna a ba da shawarwari waɗanda suke su ne. Akwai abubuwan da za ka yi make them public, za ka faɗi, akwai kuma waɗanda za a basu ne maganganu ne na cikin ɗaki. Ba don komai saboda a kamo sa'an nan sai a haɗa kuma da roƙon Allah.
To yanzu mi an mahita ga matsalar Zamfara?
Mahita shine mu koma ma Allah kuma mu miƙe tsaye babu bacci, mu koma kan teburi. Dole sai mun dibi security architecture da administrative architecture da kuma community architecture na yadda za a yi a ci gaba. Kuma billahi lazi ina rantsuwa da Allah, mutanen jihar Zamfara, Allah subhanahu wata'ala ya bamu masu ilimi, masu kwanya, waɗanda in an put nasu together aka kira su with experiences da muke da shi da su shugabanninmu, in suka kira mu aka zauna, za a samu mafita.
Za a samu mafita.
Ya kamata akwai gabar da in an wuce, akwai gabar da ana aje duk maganar siyasa gefe guda. Mu kira, a kira mutane mu shiga a zama uwa ɗaya uba ɗaya. Dole mu kashe kanmu, in ma kashe kanmu za mu yi, mu hito da solution wanda za a bi.
To yanzu mu ɗauki Mu ɗauki
Akwai mafita. Ni ban yadda tsammanin cewa ban yi losing hope ba.
To amma injiniya, yanzu zaka ji an ce mu ɗaya a jihar da bamu da elders committee.
Eh to, yana ɗaya daga cikin abubuwa.
To ya za ya kaka tunanin jiha irin Zamfara a ce ba wanda ya isa gare ta, abinda wani kaso shi zai yi, babu wasu masu iya tsawatawa?
To yana ɗaya su ne matsala. Amma ni ina da yaƙinin yanzu tunda Allah subhanahu wata'ala ya sa an yi sulhu. Ina aiki, na yi aiki da mutane daban-daban.
Amma Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, he is a super exceptional person when it comes to issue, in ya zo ga magana issue na tunani. To idan gada mu tsaya magana issue ɗin kawai mun yi sulhu ne don ɗaya mu ci zaɓe. Mu yi sulhu ne yadda za mu ci yadda jihar Zamfara gaba. A tahi tunanin shi Dr. mai daraja gwamna Dr. Bello Matawalle ya kasance ya yi superseding ɗin magana, gada ya tsaya ko kuma muna tunanin magana cin zaɓe ne. A'a, a yi zo a kawo maganganu daban-daban, ya kasance maganar zaɓe yana ɗaya daga cikin abubuwan da za a tattauna. Ya kasance yana ɗaya daga cikin component. Ciyar da jihar Zamfara gaba, maganar issue ɗin tattalin arziki na jihar Zamfara, maganar tsaro, maganar ma'aikata, ga sunan da dama waɗanda duka idan muka zauna aka tattauna, za ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu mafita.
Wallahi. Na'am.
Wa'in takardun Allah cikin ikonsa na zauna duk abubuwan da ka san na yi, mun zauna gwargwadon hali irin kwamitota daban-daban waɗanda mai daraja gwamna ya yi na waɗanda muka samu ci gaba. Duk irin waɗannan takardun komi ina aje kwafi na.
Alhamdulillah.
Ina aje kwafin, sa'annan za ka ga dai ɗaiɗai ne kwamitocin da wanda ban shiga ciki ba. So virtually in ka dibi scenario ɗin abubuwan gwargwadon hali, still su ne ke ta reciprocating, su ne ke ta revolving, su ne ke ta zuwa suna dawowa. Kuma gwargwadon hali can inda muka fito an samu maslaha.
Gaskiya.
An samu sauƙi. So idan muka koma musu cikin iyawa Allah, in Allah da za a ƙara samun nasara.
To tambaya ta ta ƙarshe kamin mu rufe. A kai ɗan APC ne.
Na'am.
Sannan kuma kusan in ce kana bibiyar ra'ayoya da ke kai suna komowa dangane da matsalolin da jihohin da APC take mulki suke fuskanta.
Haka. Haka.
Mu dubi irin Kano yanzu, irin barazanar da take fuskanta sanadiyar wannan jam'iyya ta Kwankwaso.
Haka.
In ka tafi Kebbi yanzu, massive defection ake yi. Idan ka dubi Zamfara yanzu, PDP ana tunanin ta yi ƙarfin da ba a yi zato ta yi ba, jihohi daban-daban. Wane chances kake kallon ma Tinubu da irin Atiku a matsayin ɗan takara a Arewa?
To, a koda yaushe ina kira ga mutane, in dai ka kira kanka ɗan siyasa, to ina tabbatar maka da duk ka je ka kwanta, ka ce abokin wanda yake ɗan Abokin adawa ka ce ba kowa ba ne ba, wallahi tallahi kana gane kuranka.
Abokin adawa.
Ya kamata mu tashi tsaye. Me ya faru Osun?
Manuniya ce.
A matsayina na ɗan siyasa ina bin abubuwan nan, ina Ingila. Daren nan da ake ta ba da ina ta bi. Ba dan komai ba saboda ni ɗan siyasa ne, kuma ina bi, ina tunani, ina ƙoƙari in ta bin abubuwan nan, sa'an nan in gaya za mu iya mu kuma mu gyara abubuwan da muke da su gida.
Nura mana hoto. Mai hoto.
Saboda in dai ka ce you are blind, idanunka rufe suke, kai kana gani a'a kana da wani ƙarfi, to wallahi tallahi kana cikin kuskure. To wallahi tallahi akwai ƙalubale gaban mu mai nauyi mai ƙarfi wanda sai mun miƙe tsaye, sai mun tashi tsaye, kuma mu ci gaba mu haɗa da roƙon Allah. Allah subhanahu wa ta'ala shi taimake mu, shi ba mu sa'a. Amma magana cewa a'a wai mu zo mu kwanta muna da kaza, an yi kaza, an yi kaza, to ba shi ba ne ba. Kamar yadda ka faɗi ne, yadda muke da in muna ganin muna da ƙarfi, to su ma har yan PDP nan har ga su nan.
Gaskiya.
Su ma za ka ga ga su nan suna. To ya zama mana wajibi mu miƙe tsaye, mu tsaya tsayin daka, mu nemi jama'a, mu kyautata mu mutane, mu yi duk abin da ake yi.
Gaskiya.
Sa'an nan mu roƙi Allah shi ba mu sa'a, mu ci gaba da APC ta ci gaba da mulki a jihar Zamfara.
Na'am.
Wanga shine bayanin da zan faɗi.
To daga ƙarshe me kiran?
Magana issue ɗin wasa gare mu a matsayin mu wai na APC.
Gaskiya. Don akwai gwamnati.
Don akwai gwamnati. To wannan abin da tura ke ce ma daydream. To sai mun miƙe tsaye. An tabbatar da mun hito da abubuwa daban-daban waɗanda za su ciyar mu mutanen mu gaba, waɗanda zai kawo mutanen mu ci gaba, wanda zai haɓaka tattalin arzikin ƙasa na mutanen mu, waɗanda zai kawo maganar tsaro na jama'an mu da duk wani abin da ka sani. Ya zama muna wajibi. Ina kira ga mutanen mu gabaki ɗaya mu zo mu yi haƙuri. Waɗanda game da maganar sulhu, waɗanda suka ɗauki sulhu ta baki da kuma waɗanda mu muka yarda da cewa saboda mun yarda da Abdulaziz ya shiga kuma tsakani da Allah, mu kuma tsakaninmu da Allah mun shiga.
Kana da emphasizing. Na'am.
To ya zama mana wajibi mu zo mu haɗa hannu mu yi. Ni kuma ina so in kira ga mutane cewa duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddari zaka zama tun daga Lauhul Mahfuz, wallahi zaka zama.
An rubuta.
So gada ka tsaya jin abu, amma ya kamata tabbas Sai mun koma mun dibi mutanenmu, an tabbatar da duk masu ƙorafi an zauna da su, an ba su haƙuri, an jawo su ga jiki, an nuna masu dukkan su ma suna da stake a ciki, sa'annan a samu a ci gaba.
Injiniya, muna godiya da ka bamu wanga tsawon lokaci muka yi wannan zazzafar tattaunawa, wadda ina ganin insha Allah mun samu takawai da zamu ɗauka domin yaɗawa al'ummar jihar Zamfara haƙiƙanin gaskiya yadda al'amari yake da matakan da ya kamata a ɗauka. Muna godiya. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.